Bismillahirrahmanirrahim. Aisha Humaira, babi na 31. Ba wai ni aka saka mawa ba, duk mazan da suka yi lalata da ni sun yi ne duk matan da ka yi lalata da su. Da sauri ya ce, "Ba dai akan yaro na ba." Ta ce, "And so are most of those girls. Da kanka ka gaya min cewa ka yaudari yara adadin da ba za ka iya lissafawa ba. Waɗanda suka ƙi ka ɓata su, sai ka aure su ka biya buƙatar ka, ka sake su. A lokacin kana tunanin cewa ai ka sha, kana jin daɗi, kana dariya." Ta miƙe ta tsaya a gabansa ta ce, "A lokacin da ka siyar da ni a gidan karuwai, you have no idea cewa ka siyar da mutuncin zuri'arka ne." Ta juya kamar za ta tafi, sai ta tsaya ta ce, "Yes, your son is innocent." Hakanan su ma 'ya'ya mata, ƙanne ko iyayen da Annabi ya ambata a hadisinsa cewa za a rama a kansu, a gurinsu faruwar hakan takan zama kamar ƙaddararsu ce. Don Ubangiji ya gwada ƙarfin imaninsu a gurin 'yan uwansu waɗanda suka aikata zina, kuma sai ya zamanto hukunci zan su ji yadda ake ji. Har ta kai bakin ƙofa da ta kira sunanta, ta jiyo tana kallonta da hope a fuskar sai ya ce, "Amma kin san babu aure a tsakaninku ko? Ko kina nufin za ku yi zaman haramun ne kawai saboda kina so ki rama abin da na yi miki?" Ta tako ta zo tsakiyar ɗakin tana kallon sa ta ce, "Waye ya gaya maka babu aure a tsakaninmu? Don mun aikata zina ni da kai sai aka ce maka ɗanka ya haramta a gurina? Abin da muka yi ni da kai haramun ne, abin da kuma za mu yi ni da ɗanka halal ne, kuma haram ba ta taɓa haramta halal. Da akwai aure a tsakaninmu, ko da ko a ce ni da kai mun haihu, in dai har igiyar aure bata shiga tsakaninmu ba, to ɗanka halal ne a gurina." Ta sake juyawa za ta tafi, har ta kama handle ɗin ƙofa ta dakata ta ce, "Zina ai ita bashi ce, dakta, yanzu ga shi nan kana biya." Ta ji ya fara wani irin numfashi kamar wanda ransa zai fita daga jikinsa. Ta jiyo ta ga ya riƙe ƙirjinsa da mashin ɗin kusa da shi yana ta beeping. Ta juya ta ficewarta, ta mayar da ƙofa ta rufe, tana jin wani irin nishaɗi a ranta. She never intended to marry Abbas, saboda ta sani har a ranta cewa he is too good for her. Amma kuma yanzu ga yadda abin ya kasance, don haka she is not sure me za ta yi. She will pray and let God decide. Har ta sauka daga stairs ta yi hanyar waje. Amma kuma tana tuno halin da ta bar dakta a ciki, zai iya mutuwa, but she don't care. But then in ta bar shi ya mutu tamkar ta yi kisan kai ne. She has changed and she intend to remain changed. Da sauri ta ƙarasa gurin nurses ɗin da suke ƙasa ta ce, "Patient a room 15 yana buƙatar taimako." Tana kallo har suka yi sama a guje, sannan ta juya ta fita, tana jin wani imani da tsoron Ubangiji yana ƙara ratsa ta. Ina ma dai masu hali irin na dakta za su ji wannan labarin har ya zamanto izina a gare su, su tuba tun kafin lokaci ya ƙure musu kamar yadda ya ƙure wa dakta. Har Khadija ta koma gida jikinta bai bar karkarwa ba, sai da ta shige ɗaki sannan ta rufe kanta, sannan ta kifa kanta a fulo ta fara zubar da hawayen da take riƙewa. Ita kanta bata san kukan me take yi ba, amma ta san yana da dangantaka da tsoron Ubangiji da yake ƙara shigarta tun sanda ta ɗora idanuwanta akan dakta. Babu abin da ya gagari Allah. Ɗan adam baya taɓa yi wa Allah wayo, saboda shi yake rubuta komai na rayuwarka. Ya san me kai a baya, ya kuma san me za ka yi a gaba. A wani ɓangare na jikinta tana jin tamkar wannan wata dama ce da Allah ya bata na ta rama abin da dakta ya yi mata, sannan kuma ta auri miji na nuna wa sa'a kamar yadda yake mafarkinta a da. Amma kuma sai zuciyar tata ta tunatar da ita cewa wannan mafarki ne na waccan Khadijar, ba wannan ba. Waccan selfish evil Khadija ce. Bata kira shi ba kuma shi ma bai kira ta ba. Har dare, sai da daddare tana cikin yanka wata riga da za ta ɗinka wa Humaira sannan ya kira. Tana ɗauka ya ce, "I'm very sorry, Khadija, gashi mun yi alƙawari kuma ban cika ba, na bar ki kin shiga ke kaɗai. Sannan gashi kin je kin duba mahaifina amma ban kira na yi miki godiya ba, ko kuma in ji yadda kika je gida ba. Na gode, Allah ya saka da khairan." Ta ce, "Amin, babu komai." Ya ce, "Abin da ya sa ban samu na kira ki ba, bayan kin bar asibiti ɗazu something terrible happened to my father. He had a cardiac arrest." Ta lumshe idonta tana jiran ta ji ya ce Allah ya yi masa rasuwa, sai ta ji ya ce da ƙyar doctors suka shawo kan matsalar. Ta buɗe idonta ta ce, "Allah sarki, Allah ya ba shi lafiya." Ya ce, "Amin, na gode sosai." Suka sake yin shiru, Khadija tana jin babu daɗi a ranta. Ya ce, "Ina tausayin bawan Allah nan sosai, Khadija. Na taɓa gaya miki kuwa cewa ba shi da kowa a duniya sai ni? Gabaki ɗaya rayuwarsa ya yi ta ne cikin kaɗaici da rashin kulawa a bisa wani kuskure da ya aikata a zamanin yarintarsa. He is a good man. Shi yasa wani lokacin sai in yi ta jin a raina tamkar bai yi deserving rayuwar da yake ciki ba. Amma na san hakan shi ne yadda Ubangiji ya tsara masa. Kuma Allah is all knowing and the most wise." Bata ce komai ba, amma zuciyarta ta yi mata nauyi sosai. So doctor has been lying to his son kenan. Yana nuna masa shi na Allah ne.
Lalle Ubangiji shi yake fitar da kyakkyawa daga mummuna. Jin ta yi shiru ya ci gaba, tun da ya farka yake tambaya ta ke. It is like he wants to know ya muke ciki da ke a kan maganar aure. Saura kaɗan in gaya masa cewa babu maganar aure a tsakaninmu don kin ƙi karɓata, amma kuma sai na kasa, na rasa wanne zan ɗauka. Ina jin babu daɗi saboda ƙaryar da nake masa, sannan kuma I don't want to break his heart in na gaya masa gaskiya. I don't know what to do, Khadija. Ni ma ina son in yi auren nan amma na kasa yi saboda wani dalili. Sannan kuma ban taɓa jin wata mace ta yi min a matsayin matar aure ba sai ke. Ke kuma kin ce a'a. Ya kamata ki daure ki bani dama mu yi magana ta fahimtar juna. Ki fahimce ni don Allah. Babu sharri a tare da ni sai alkhairi. Ta ji hawayen tausayinsa ya zubo mata. Ta buɗe baki da ƙyar ta ce, wannan shi ya sa na ce ba zan aure ka ba, Abbas. You are too good for me. Alkhairi ne a tare da kai, ni kuma sharri ne yake ta bibiyata a duk inda nake. You are too pure, too innocent. Sai kawai ta ji ya yi 'yar ƙaramar dariya ya ce, you are wrong. Kamar yadda ta ƙudiri niyya haka ta yi istikara a kan lamarinta da Abbas. Abbas bai sake kira ba, ita ma bata neme shi ba har bayan sati ɗaya. A ranta ta ayyana maybe ya haƙura, maybe hakan shi ne zaɓin da Allah ya musu gaba ɗaya. A ranar da sati ɗaya ta cika suna kicin ita da Aisha da Humaira suna girka dinner, sai Nura ya kira Aisha. Ya ce, ga mutumin ki nan ya ce in kira ki in gaya miki ki ƙara sanwa don kin san shi kwano biyu ake yi masa, da wanda zai ci da wanda zai tafi da shi. Aisha ta yi dariya ta ce, ka ce masa ya tattaro min warmers ɗina da suke gidansu, in ba haka ba yau a leda zan ɗaure masa abincin. Kuma duk ranar da ya aure sai na ɗauka kayan matarsa. Nura ya ce, yana jin ki ai. Ya ce wai ki jira in matar ta zo kya karɓa a hannunta. Suka yi sallama, Aisha tana dariya ta ce da Khadija, wani abokin Abban Twins ne, ya girme shi ma fa, kawai irin abokantakar nan ce ta ofis, amma har yanzu ya ƙi yin aure. Khadija ta ce, ai ba ku san dalilin ba, maybe yana da babban dalilin yin hakan. Aisha ta ce, wanne dalili da arzikinsa da kyakkyawan asalinsa, don ɗan sarauta ne ma fa, ga kuma cikar halittarsa tun ba miskini ne ba. Ni dai ran nan cewa na yi da Nura ko dai ba shi da lafiya ne. Humaira da ke gefe tana yanka salad ta yi caraf ta ce, rashin lafiya kuma? Wace irin rashin lafiya ce za ta hana mutum aure? In ma ba shi da lafiyar ba gwara ya auren ba, in ya so in ciwon ya tashi sai matar tana jinyarsa. Aisha ta kama dariya, Khadija ta kai wa Humaira duka ta ce, tashi ki fita, ki ba wa mutane guri, sai ka ce da ke ake magana, kina sa wa mutane baki. Humaira ta ajiye wuƙar hannunta ta fita tana turo baki daga tambaya, ita bata ga abin laifi a tambayar ta ba. A waje Aisha ta saka aka yi wa su Nura shimfiɗa saboda ta san halin mijin nata, sam baya taɓa yarda ya shigo da abokansa cikin iyalinsa a zauna a yi ta hira komai kusancinsa da aboki. Sai dai su zauna a waje su yi hirarsu, in ya so daga baya su shigo a gaisa kawai shi kenan. Su Nura suna ƙarasowa unguwar masallaci suka fara zarcewa, suka yi sallah sannan suka shigo gida. A waje suka tarar da shimfiɗarsu da abincinsu da duk abin da suke buƙata, don haka suka yi zamansu a nan. Suka ci suka sha suka yi hirarrakinsu na al'amuran da suka shafi ofis ɗinsu. Har lokacin isha'i ya sannan Abbas ya yi wa Nura sallama zai tafi. Sai a lokacin ya yi masa tayin shiga ciki su gaisa da Aisha, kuma ya karɓi take-away ɗinsa kamar yadda ya saba yi duk sanda ya zo. A falo suka tarar da su gaba ɗaya. Twins suna gefe suna homework ɗinsu. Humaira tana kwance tana kallon wani Korean movie. Aisha tana aiki a system ɗinta, ita kuma Khadija ta tasa wani lace a gaba tana tunanin wanne irin yanka za ta yi masa. A tare duk suka ɗago kai suka amsa musu sallamar su, sannan Khadija ta yi sauri ta mayar da kanta ƙasa. Cikin faɗuwar gaba matsananciya ta gane shi kamar yadda ya gane ta. Sai dai ta yi mamakin ganinsa kamar yadda shi ma ya yi mamakin ganinta. Sai dai tun daga amsa gaisuwarta da ya yi bai sake cewa da ita komai ba. Tana ji suka gama maganganunsu da Aisha sannan ta ji yana tsokanar Humaira da maganar Al'amin, kuma a cikin maganar yana nuna kamar Al'amin ɗansa ne. Ya ce, Hope za ki gyara min shi ya fara yi wa mutane magana. Yaron kirki ne sosai, amma kuma ba ya son magana. Na fi son Abdullahi. Ta ce, ni ma ai na fi son sa. Da sauri Nura ya ce, wa, yanzu Humaira a gabanmu kike cewa kina son Al'amin? Ta miƙe da sauri ta ce, ba fa shi nake nufi ba Uncle Nura, Abdullahi nake nufi. Abbas ya ce, shi wa, ko ba a faɗar sunansa? Ta rufe ido da sauri ta yi ɗaki tana cewa, kai Uncle, ni ba na son tsokana. Duk suka yi mata dariya. Abbas yana bin ta da kallo har ta shige ɗakin. A lokacin ya ga resemblance tsakaninta da Khadija da take zaune kanta a ƙasa. Ya tuna maganar Khadija na cewa a gurin yayarta Aisha take, sannan ya tuna cewa Humaira sistan Aisha ce. A lokacin ya haɗa biyu da ɗaya suka ba shi uku, amma bai ce komai ba ya yi masa sallama ya tafi. Sai washegari a ofis sannan ya samu Nura da maganar.
Direct ya ce masa, "Jiya kamar Khadija na gani a gidanka." Nura ya ce, "Khadija? Eh, ita ce, amma ina ka san ta?" Abbas ya ce, "Na san ta, amma sau biyu muka taɓa haɗuwa, na farko a motar haya, na biyu kuma sanda na je Dutse gurinta." Cikin mamakin abin da zai sa Abbas ya kama hanya tun daga Abuja ya je har Dutse gurin Khadija, Nura ya ce, "Gurinta? Yaushe kenan?" Abbas ya ce, "2 weeks ago." Nura ya jinjina maganar sannan ya ce, "Menene haɗin ka da ita?" Direct Abbas ya ce, "Son ta nake, aurenta nake so in yi, ita ce dai har yanzu ta ƙi bani haɗin kai." Ya faɗa yana studying fuskar Nura wadda ta canza daga shock zuwa kalar tausayi, sannan zuwa emotional. Wannan ya tabbatar wa da Abbas tabbas akwai wata a ƙasa. Nura kuma a ransa yana tunanin Abbas abokinsa ne sosai wanda ba su taɓa samun saɓani ba, don haka ba zai taɓa cutar da shi ba. Amma kuma sai ya tuna da maganar Annabi da ya kira ga mumini akan ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Ballantana yanzu shi Abbas ba zuwa ya yi gurinsa bincike ba, cewa ma ita Khadijan tana putting ɗinsa off. Kenan babu tabbatuwar yiwuwar maganar, don haka faɗa wa Abbas labarin Khadija ba abu ne mai kyau ba. Sai ya ce, "To kai tunda ta ce ba ta yi da kai, ka haƙura mana." Abbas ya ce, "Ya zan yi in haƙura ba tare da na gwada sa'ata ba? Ni kawai so nake ka bani izini zan rinƙa zuwa gidanka gurinta. Inda rabo ba shi kenan sai ka ga na zama yaya ba." Ya faɗa da niyyar wasa, amma sai ya ga babu wasan a fuskar Nura. Sai cewa ya yi, "Ka je tun da ka dage, amma na san ba lallai ne ma ta kula ka ba. Ni dai kawai kar ka ce in shige maka gaba." Wannan ya sake raising alarm a gurin Abbas. A bayyane take cewa Nura baya son mu'amalarsa da Khadija, amma mai yasa? Wannan bai hana Abbas yin abin da ya niyya ba. Washegari da rana ya bar ofis ɗinsa ya tafi gidan Nura. Ya yi parking a waje ya kira wayar Khadija. Half expected ba za ta ɗauka ba, amma sai ya ji ta ɗauka. Ya gaya mata yana waje. Also half expecting ba za ta fito ba, amma sai ta ce masa tana zuwa. Lokacin daga ita sai Aisha, sai 'yan aiki a gidan. Yara suna school. Don haka ta saka aka kai musu kujeru compound, sannan aka ce masa ya shigo. Ita kuma ta saka hijab ɗinta sannan ta fita. Suna gaisawa ya fara magana, "Kamar yadda na gaya miki ran nan, sunana Abbas Sadiq Abdullahi." Sadiq Abdullah as in Sarki Sadiq wanda yake mulkin garin nan a yanzu. Hakan yana nufin ni ƙani ne a gurin Abubakar Sadiq Abdullahi wanda yake mahaifi a gurin Al'amin, yaron da yake neman auren Humaira. Eh, Sultan yayana ne, amma uwar kowa daban, uba ma kuma kowa da nasa. Ta ɗago tana kallon sa da mamaki, amma bai kula ta ba, ya ci gaba da zayyana mata tarihin rayuwarsa har zuwa ranar da aka ba shi labarin da ya tarwatsa dukkanin bururrukan shi na rayuwa. Gaba ɗaya jikin Khadija ya sanyi da wani irin mugun tausayin Abbas. Ya ce, "Wannan shine labari na, Khadija, wannan shine dattin da nake ta yawo da shi a cikin al'umma. Wannan kuma shine dalilin da ya sa na ƙi yin aure har yanzu, saboda gudun tonuwar sirrin da masarautar mu ta ɓoye shekara da shekaru. Ina so ki sani cewa labarin da na baki mutane ƙalilan ne suka san shi, kuma tona shi zai taɓa ni sosai. Zai kuma rage martabar duk wanda yake kusanci da ni, a ciki kuwa har waɗanda suka riƙe mini 'yarki kuma suke shirin aura wa ɗansu ita. Na gaya miki wannan labarin ne kawai saboda in tabbatar miki da cewa da gaske nake in kin amince auren ki zan yi. In har kin yarda za ki karɓe ni duk da dattin da ke jikina. In har za mu gina aure, so nake mu gina shi akan gaskiya da yardar juna." A daren ranar Khadija bata iya bacci ba, ta ta juyi tana tuna maganganun Abbas a zuciyarta. Wato ashe ma ɗan da dakta yake ta taƙama da shi ba ɗa ba ne, shege ne. Ashe dakta ya jima yana aikata alfasha akan doron ƙasa. Allah ne kaɗai ya san yawan yaran da ya lalata, kuma Allah ne kaɗai ya san yawan bakunan yaran da iyayen yaran da suka yi masa. Allah ya isa. Kasancewar Abbas ba ɗan sunna ba ya ƙara tabbatar mata da halaccin aure a tsakaninsu. She is ready to marry Abbas a matsayinsa na shege, shi kuma fa? Is he ready to marry her a matsayinta na former karuwa, kuma karuwar biological father ɗinsa? Abbas ya ba ta zaɓi na zaɓen shi ko kuma barinsa, don haka ita ma za ta ba shi the same zaɓin da ya ba ta. Amma tana tausayinsa sosai. Labarin yana da nauyi da yawa. Ba ta son ta ba shi shi, amma kuma ya zama dole ta ba shi wannan labarin. Washe gari ta kira shi ta ce in ya samu dama ya zo za su yi magana. Jikin shi ya bashi za ta bashi labarin ta ne kamar yadda ya bata nashi. Sai dai sam bai kawo ko a kansa cewa labarin ya shafi babansa ba. Sai dai suna zama abin da ta fara tambayarsa shine jikin babansa. Ta ce, "Ya jikin Dr. Abdulrazak?" Ya murmushin jin daɗi ta kula da wani nasa ya ce, "Da sauƙi. Kin san kullum na je gurinsa sai ya tambaye ni labarin ki." A ɗora maganar a ransa sosai. Sai kuma murmushi ya kubce daga fuskarsa ya ce, "Wait, ya aka yi kika san sunansa? Ni dai na san ban gaya miki ba." Ta ɗauke kanta tana kallon gefe, fuskar ta babu fara'a ko ɗaya, zuciyarta kuma tana addu'ar samun courage ɗin yin abin da ta yi niyya.
Za ta faɗa mishi gaskiya ko da ko ba zai aure ta ba, haƙƙinsa ne ya san gaskiyar magana. Amma kallo ɗaya ta yi mishi ta ji zuciyarta ta yi breaking saboda yadda yanayinsa ya juye gaba ɗaya ya canza, tamkar ya riga ya yi guessing gaskiyar maganar. Idonsa ya jajir, annurin fuskarsa gaba ɗaya ya gushe. Ta kalle shi cikin ido ta ce, "Za ka iya tuna ranar da aka gaya maka labarin haihuwarka?" Ya haɗiye yawu ya ce, "Ranar Asabar ne a watan June. I still have it in my diary." Ta ce, "To in ka je gida ka rubuta wannan date ɗin shi ma a tarihin ka ka ijiye. Saboda wannan ranar ita ma za ta sake canza rayuwarka kamar yadda waccan ta canza ɗin. Sunana Khadija Zayyan, kuma na san Dr. Abdulrazak, amma ba ta nan zan fara baka labari na ba. Zan fara ne tun asali inda na fara mistake a rayuwata, sannan kuma a ƙarshe in baka labarin price ɗin da na biya." Ta fara labarin ta cikin natsuwa ba tare da ta ɓoye komai a cikin tarin laifuffukanta ba. Sanda ta zo kan labarin Dakta sai ta sunkuyar da kanta tana jin matsanancin nauyinsa, amma bata ɓoye masa ba. Tun daga haɗuwarsu ta farko har abin da ya gudana tsakaninsu, har kuma haɗuwarsu ta biyu bayan ta gudu daga gidan aurenta da kuma abin da ya biyo baya. Bata ɓoye masa komai ba tun daga zamanta a Gujungu har zamanta a Lagos har kuma zamanta a prison da dawowarta gida. Sannan ta ƙara shaida labarin abin da ya faru tsakaninta da dakta asibiti sanda ta je duba shi, ba tare da ta san shi ba ne ba. She can't bring herself to look at him. Ta ce, "Wannan shine gaskiyar ko wace ce ni, sannan kuma wannan shine gaskiyar wane ne babanka. Ban gaya maka wannan maganar saboda komai ba sai dan ina ganin ka cancanta ka sani. Hukunci kuma ya rage naka, amma ina so ka tuna da maganar da ka faɗa min ranar da muka fara haɗuwa a mota cewa babbar jarabawar da Allah zai yi wa bawa shine ya haɗa shi da iyayen da ba na gari ba. You can't change them kamar yadda you can't change your destiny." Without another words, ta shige gida ta bar shi a zaune a gurin tamkar dutse. Tana shiga ta wuce su Aisha a falo, ta shige ɗaki, nan ma ta wuce direct cikin toilet, ta rufe ƙofa ta zauna a ƙasa. Ta rufe fuskarta da hannayenta ta fara aikin nata kuka. But this time ba kanta take koka ma ba, Abbas take koka mawa. Abbas tun sanda ya ji ta ambaci sunan babansa a bakinta ya ji gabansa ya faɗi. Tun kafin kuma ta yi masa bayani ya yi guessing cewa sanayyar tasu ba ta alkhairi ba ce ba. Wannan ya sa ya ji tamkar ta ɗauki bulo mai inci 10 ta buga masa a tsakiyar kansa. Har ta kai iyakacin inda take ganin ta gama ta tashi ta shiga gida, bai iya ce mata komai ba, bai kuma iya ɗaga idonsa ya kalle ta ba. To da wani idon zai kalle ta? Da wani harshen zai yi mata magana? Me zai ce mata? Ko bayan shigar ta gida ma ya jima nan zaune yana kallon yadda shuke-shuken da suke farfajiyar gidan suke juyi a kansu suna zagaye shi. Sai daga baya ya fahimci ba su ne suke juyawar ba, kansa ne yake juyawa a tare da rayuwarsa gaba ɗaya. Da ƙyar ya miƙe tsaye ya dafa bishiyar da suka zauna a ƙarƙashin ta, kawai sai zuciyarsa ta raya masa ina ma shine wannan bishiyar. Ina ma za su iya exchange, ya koma ita, ita kuma ta koma shi. Haka kawai sai ya ji sam ba shi da shakku a duk maganganun Khadija. Sam baya buƙatar jin side ɗin dakta a labarin. To mai zai ji? A ranar bai buɗe ƙofar ɗakinsa ba duk ko da bugun da cook ɗinsa yake yi masa don ya san ya sanar da shi kammaluwar abinci. Washe gari ma haka har dare bai fito ba. Wannan ya sa shugaban hadiman gidan ya yanke shawarar zuwa har gida ya sanarwa Sultan halin da ƙanin nasa yake ciki. Tun jiya da rana ya shiga ɗaki ya rufe kansa ba ci ba sha har yanzu. Har lokacin da Sultan ya je gidan Abbas bai fito ba, don haka ya je ƙofar ɗakin ya magana ya ce, "Abbas, ka buɗe ƙofa, Sultan ne." Amma shiru babu ko motsi. Ya sake magana, nan ma shiru. Wannan ya sa ya ja da baya da niyyar ya ɓalle ƙofar, sai ya ji motsin key. Sannan ƙofar ta buɗe, Abbas ya bayyana a gabansa. Amma wannan ba wancan Abbas ɗin ba ne mai walwala da fara'a da barkwanci. Wannan Abbas ɗin ba shi ba ne ba kwata-kwata. Sai kawai Sultan ya ji ya kasa tambayarsa abin da yake damunsa. Kai abin da yake buƙata shine yadda zai taimaka masa. Nasiha ya zauna ya rinƙa yi masa akan rayuwa, sannan ya bashi shawara da ya rungumi Alƙur'ani. Abbas ya ɗan ci abincin kaɗan saboda duk duniya babu wanda yake gani da girma irin takawa. Har yanzu wannan soyayyar da shaƙuwar da aka ɗora shi a kai sanda yana yaro har yau tana nan a cikin zuciyarsa. Sanda Sultan zai fita ne ya jiyo ya kalle shi, fuskarsa cike da tausayinsa ya ce, "Are you going to be alright?" Abbas ya ɗan ‘yar dariyar da ta tsaya a iya maƙogwaronsa ya ce, "I don't know." Bayan tafiyar Sultan ne kiran dakta ya shigo wayar Abbas. For like the 100th time. Sai da ya bari kiran ya katse don kansa sannan ya ɗauki wayar ya tattara dukkanin lambobin dakta da na likitocinsa da na duk wanda ya shafe shi ya jefa su a blacklist. Sannan ya yi deleting ɗinsu baki ɗaya. Ya goge shi daga rayuwarsa kamar yadda ya goge Hajiya lokacin da ya fahimci gaskiyar labarin haihuwarsa. Amma unlike Hajiya, wannan karan baya jin za su shirya da shi da dakta. 2 months later, Khadija tana kan hanyarta ta dawowa daga Islamiyya. Tunda ta ɗauko hanya jikinta ya bata ana binta a baya, amma bata kula ba, ta ci gaba da tafiyar ta kanta a ƙasa kamar yadda ta saba. Sai da ta sha kwanar gidan Aisha sannan ta ga kamar yadda ta yi tunani kuma bin nata ake yi cikin wata ƙatuwar mota. Ta ƙara sauri, motar ma ta ƙara sauri. Ta rage tafiya, ita ma ta rage tafiya. Sai kawai ta yi murmushi ta ja ta tsaya a wata inuwa, tana son ta ga yadda mai bin nata zai yi. Dan there is no way da za ta yadda ya bi ta har gidan Aisha, dan bata san ko waye ba, ballantana ta san intention ɗinsa, kuma ta san mutane da yawa ba su da good intentions. A hankali motar ta ƙaraso kusa da ita ta tsaya, tinted glasses, don haka bata ga waye ba sai da aka sauke glass ɗin baya a hankali. At first gani tai kamar ba kowa a gurin, sai daga baya ta lura da mutum a zaune yana kallon ta da jemammun idanuwansa. Dr. Abdulrazak ya ƙara motsewa fiye da ganin da ta yi masa kwanan baya. Ta ƙara haɗa rai ta buɗe baki da niyyar yi masa takara akan ya fita harkarta, sai ta ji ya tare numfashinta ya ce, "Ina ɗana?" Ta jefa masa hararar da bata yi niyya ba ta ce, "Ka bani ajiyar sa ne? Menene na a ciki tsakaninka da ɗanka? Ka je ka neme shi a can inda ka ajiye shi, don ni ban san inda yake ba." Ya ɗauke kansa daga kallonta ya ce, "Shin kin san ko irin zafin da uba yake ji idan ya rasa ɗansa? Shi kaɗai ne wanda na haifa." Ta ɗan yi murmushin takaici ta ce, "Believe me, I know. Gwara kai naka ɗan ba yaro ba ne, he can take care of himself. Ni kuma sanda na rasa tawa yarinyar, ƴar ƙarama ce da take depending totally on me. And it was all thanks to you. Ta yaya kake tunanin ko da a ce na san inda Abbas yake zan gaya maka?" Ya ce, "Saboda ba zan yi giving up ba, zan yi ta bin ki ne duk inda kika shiga har sai kin kai ni gurinsa." Ta ce, "Kar ma ka fara, ni ban san inda ɗanka yake ba, asali ma rabona da shi wata 2 kenan da kwanaki. Kuma ba na jin za mu sake haɗuwa ne da shi, don haka please ba na so in ƙara ganin fuskar ka. Kar ka sake biyo ni, ballantana har ka je inda nake. Ta yaya aka yi ma ka san anguwar da nake?" Ya je ya mata kallon wulaƙanci ya ce, "Akwai abin da kuɗi ba zai iya samarwa ba?" Ta ɗan yi dariyar takaici ta ce, "Akwai mana. You of all people should know that. Kuɗi ba zai iya siya maka lafiya ba, ba zai siya maka farin ciki ba, sannan ba zai iya siya maka soyayya ba, musamman soyayyar waɗanda ka yaudara ko ka munafunta, musamman waɗanda suke close to you. Da a ce zai siya maka, da baka zo gurina kana neman Abbas ba, wanda rabona da shi tun ranar da na faɗa masa gaskiyar ko wace ce ni, ranar kuma da na faɗa masa gaskiyar ko wane ne kai." Irin horror ɗin da ta ga ya bayyana a fuskar dakta kaɗai ya isa duk wani revenge da take fatan ɗauka a kansa. Don haka bata ƙara ce masa komai ba, ta juya ta ci gaba da tafiyar ta cikin natsuwa, fuskar ta ɗauke da maɗaukakin murmushi. Amma kuma ranar wuni ta yi hankalinta yana kan Abbas, ina ya shiga? Tun da ya tafi ba amo ba labari, kuma ita tana jin nauyin ta kira shi a waya ko kuma ta tambayi Nura, amma kuma kullum hankalinta yana kansa, tana so ta san halin da yake ciki. Ya yake? Shin anya ma kuwa ta yi daidai da ta gaya masa wannan labarin? Amma kuma more than 70% na zuciyarta yana assuring ɗinta cewa ta yi daidai. Kamar amsa ga matsalar ta, washe gari suna tare da Aisha sai ga Nura ya dawo daga ofis. Da suka gaishe shi amsa, sai ta fara shirin barin falon kamar yadda ta saba yi a duk lokacin da ya shigo, amma sai maganar da ya fara yi ta ɗauki hankalinta. "Aisha, kin san mutumin ki ko abin da ya?" Aisha ta miƙe zaune daga kwanciyarta ta ce, "Wa kenan?" Ya ce, "Abbas mana." Nan take ta washe baki ta ce, "Aure ya?" Nura ya tsaki ya ce, "Da aure ya ai da albishir zan zo in yi miki, ba complain ba. Ya transfer daga ofis ɗinmu, ya bar Abuja gaba ɗaya." Aisha ta dafa ƙirji ta ce, "Saboda me?" Ya juya yana kallon Khadija kamar ita yake gaya maganar ya ce, "Allah masani. Tun wata 2 da suka wuce ya ɗauki sick leave a ofis. Ai da gaske ba shi da lafiyar. Ni ne har da zuwa dubiya gidansa na tarar baya nan, ashe processing transfer ɗin yake yi a lokacin." Aisha tana girgiza kai ta ce, "Amma ban ji daɗi ba wallahi. Haka kai ga inda ka taso cikin ƴan uwanka, cikin gatanka, sai ka tafi wani gurin daban. Ina ya koma kuma?" Nura ya ce, "Federal University Wukari, Taraba State." Khadija ta tarkata kayanta ta yi ɗaki ba tare da ta nuna ta ji maganar da suke ba, amma zuciyarta ta yi mata nauyi sosai. So wannan shine consequence ɗin abin da ta yi. Abbas ya ajiye komai nashi, ya rabu da kowa da ya san shi, ya tafi wata uwa duniya inda babu wanda ya san shi. Zai fara sabuwar rayuwa a can. Sai ta samu kanta da yi masa addu'a Allah ya sa hakan shine alkhairi a tare da shi. Maybe za ta sake ganin sa ba. Sai dai kuma har ta yi shirin barci ta ji shigowar text a wayarta. Ta duba, tana ganin namba ɗinsa gabanta ya faɗi. Sai da ta zauna sannan ta buɗe ta karanta. "I have moved on. I have started a new life. Will you mind joining me?" And then she knew wannan shine destiny ɗinta, as it is his. They are destined to be together and she is going to accept it. Sanda ta gaya wa Aisha decision ɗinta, she was shocked, irin sosai ɗin nan.
Musamman ma da ta ji waye wanda ake magana a kansu ɗin. Automatically ta tambaye ta, "Dama kin san shi ne? A ina kuka haɗu?" A nan Khadija ta ba ta labarin haɗuwarsa a motar haya da kuma sanda ya je gurinta a Dutse. She was tempted, very tempted, akan ta gaya wa Aisha dangantakar da ke tsakanin Abbas da Dakta. Amma sai ta danna zuciyarta ta ƙi gaya mata, ba wai don bata yarda da ita ba, sai don ta fahimci hakan ba shi da amfani. As far as Aisha is concerned, Abbas ƙanin Sultan ne, to it is better to let it be. Kuma tana ganin in ta gaya wa Aisha tamkar ta ci amanar Abbas ne, tunda sanda ya gaya mata labarin ya gaya mata cewa amana ne, kuma maybe in ta gaya wa Aisha ita ma a matsayin amana za ta iya gaya wa mijinta Nura a matsayin amana, shi ma kuma ba zai rasa wani amina a ofis ko a Yola da zai gaya mawa ba. Haka har magana za ta zagaye mutane duk da sunan amana, don haka barin maganar ya fi alkhairi akan faɗarta. Kusan babu wanda ya fi Sultan murnar auren Abbas, don haka bai ɓata lokaci ba ya garzaya sanarwa da Takawa wannan daddaɗin labarin. Takawa ya ce, "Masha Allah, hakan ya faranta ranmu matuƙa. To alhamdulillahi, yanzu dai daga kai har Abbas ba yara ba ne ba. Na tabbatar Abbas ya san me yake, mu zamaninmu ya wuce yanzu. Mun kusa tafiya mu bar ku, ku ci gaba da kula da kanku da sauran familin mu. Ka je ku yi duk abin da kuke ganin ya dace. Allah ya yi masa albarka kuma Allah ya sa albarka a cikin auren." Sanda labarin ya zo gurin Mami ta ji daɗi sosai, musamman da ta ji cewa mahaifiyar Humaira ce Abbas zai aura. She was so happy for Humaira, dan ta san yanzu hankalinta zai fi kwanciya idan mamanta ta yi aure ta nutsu a guri ɗaya. Kuma daga dukkanin labarin da take samu daga gurin Aisha ta fahimci cewa Khadija ta shiryu, don haka ta yi musu fatan alkhairi ita da Abbas baki ɗaya. A ranta ta ce, "So Abbas got his wish at last." An nema an bayar, an kuma saka ranar tariya. A tsarin Abbas so yayi a ce babu wani taro da za a yi, kawai za a yi ɗaurin aure ne a kai masa amaryarsa direct Taraba. Amma Sultan ya ce lallai sai an fara kawo ta nan gida, 'yan uwa sun ganta kuma ta je ta gaishe da Takawa da Ummi. A Dutse aka yi ɗaurin auren a babban masallacin Juma'ar garin. 'Yan uwa da sauran mutanen gari waɗanda suka san Khadija sun yi mamaki matuƙa na ganin yadda ta yi saurin auruwa kuma ta samu miji nagartacce. Waɗansu suka ce rufa-rufa ta yi masa, ta yi amfani da hatsabibancinsu na karuwai ta yaudare shi. Waɗansu kuma suka ce asirce shi ta yi, amma waɗansu sai suke ganin Allah ne kawai ya tarfawa garinta nono, ya dubi zuciyarta ya ba ta ƙarshe mai kyau. Ina ma sauran jama'a za su yi tunani irin wanda mijin Khadija na yanzu ya yi. Ina ma za a daina wulaƙantawa, aibantawa tare da nuna wariya ga duk wanda ya aikata hakan. Mutum uku ne suka zo ɗaukar amarya: Mami, Ummi da kuma Hajiya Umma, matar Galadima, kuma ƙanwa a gurin Hajiyarsu Abbas. Gwaggo tana ganin su ta ce, "Khadija, na yafe miki, kin ji? Ai naka naka ne, babu yadda za ka yi ka yanke hannunka ka yar." Fer Abbas ya ƙi yarda. Abba ya yi wa Khadija kayan ɗaki, ya ce ya riga ya zuba komai a gidan da za su zauna, kuma yana ganin ai wahala ce a ce za a ɗebi kaya tun daga nan a tafi da su har Taraba. Amma duk da haka sai Abba ya kira Aisha gefe, ya ɗebi kuɗi masu yawa ya bata, ya ce, "Ki hau jirgi ki yi gaba, ki je ki ga gidan nasa, sannan ki duba duk abin da ya dace ki siya mata. Ki sai mata kayan gara su ma ki ajiye mata a gidan." Aisha ta ji daɗi sosai, amma sai ta yi ƙoƙarin mayarwa da Abba kuɗinsa da niyyar ita za ta yi, amma sai ya ƙi karɓa, ya ce, "I'm her father, it is my responsibility." Abuja aka kai ta fes kamar yadda Sultan ya faɗa, ta je ta gaishe da Takawa wanda ya saka ta a gaba daga ita har da nasiha akan rayuwar aure da saka rayuwar duniya baki ɗaya. Sai da Khadija ta yi kuka saboda ta san baiwar da Allah ya mata mai girma ce. She was jealous of Aisha cewa tana samun ɗaukaka a duk abin da ta saka a gaba without knowing cewa ita ma ta ɗaukakar tana nan zuwa nan gaba. Lokaci ne bai yi ba. Whatever it's meant for you will never to go someone else. Ka yi haƙuri ka bar wa Allah komai, tabbas za ka ga ranar ka ta zo. Sai da ta kwana a gurin Ummi sannan Abbas ya ɗauke ta da niyyar za su tafi Taraba daga nan. Haka Ummi ta haɗa mata 12 na arziki ta bata. Mami ma haka, tare da alƙawarin za su zo ganin gida. Direba Abbas ya saka zai kai su airport su hau jirgi, tunda Abbas ɗin kusan ya siyar da komai ba nasa da ke garin Abuja. Har sun ɗauki hanya sai Abbas ya saka direban ya ɗauki kan motar ya canza hanya zuwa wata anguwa da Khadija bata sani ba, zuwa wani gida da bata sani ba, amma suna tsayawa jikinta ya bata inda suka zo. Ya juyo yana kallon ta ya ce, "Are you ready? Gurin dakta na kawo ki kamar yadda na yi masa alƙawarin zan kawo masa matata ya gani kafin ya bar duniya. Ke kaɗai za ki shiga amma." Ta kalle shi with concern ta ce, "Kai kuma fa? Me yasa ba za ka shiga ba?" Ya ɗauke kansa ya ce, "I'm not ready, not yet." Har ɗakin da yake kwance aka shigar da ita, ya buɗe ido a hankali ya kalle ta, sannan ya mayar ya rufe ba tare da ya ce mata komai ba.
Ta ƙarasa ta zauna akan kujera tana fuskantar sa, ita ma ta yi shiru. Sannan ya ce, "Ina yake?" Ta ce, "Yana waje a mota, ya ce ba zai shigo ba, not now." Ya gyaɗa kai kawai, sannan ya ce, "Burinki ya cika ko kin auri ɗana?" Ta ce, "Burin ɗanka ya cika, ya aure ni. Abin da nake so ka fahimta shine ni ba ni nake running after Abbas ba. Shine ya nemi aure na kuma na amince, kuma aka ɗaura masa sadaki da waliyai da shaidu. Ni matarsa ce yanzu, ni surukarka ce, uwar jikokinka, uwar dukkan zuri'arka, katangar gidanka." Ya lumshe idonsa, ta ga hawaye ya bi gefen fuskarsa. Ta yi sauri ta ɗauke kanta ta miƙe tsaye ta ce, "Zan tafi, yana waje yana jira na, yanzu za mu bar gari. Dama ya kawo ni ne saboda ya cika maka alƙawarin da ya ɗaukar maka na kawo maka matarsa kafin ka bar duniya." Har ta kai bakin ƙofa ta ji ya ce, "Why, my son? Mai yasa Allah zai yi punishing ɗana akan laifin da ni na aikata ba shi ba? Me yasa ni ba za a hukunta ni ba sai shi?" Ta juyo ta ce, "Ban sani ba, abin da na sani shine Allah ya fi mu sanin komai." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.